Ba ta da aiki sai cin naman mutane. Wacce ta taso tun tana ƙarama, banda waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe ba abin da ta sa a gaba, ba ruwanta da karatun addini. Dama babban aims ɗinta a rayuwa shine ta zama mawaƙiya. Ba ta da wani buri, ba ta da wasu goals da take so ta yi achieving a rayuwarta sama da a ce ta zama wata famous mawaƙiya. Sallah, azumi sai ta ga dama take. Sai dai matsiyaciyar gulma ce a bakinta, ba ta da aiki sai cin naman mutane. Raba wannan da wannan, raba wannan da wancan. Insha Allahu ta'ala, nasiha ce zuwa ga wata 'yar wasan Hausa wacce ta fito ta yi wata magana wacce da yawa mutane suna ganin abun a matsayin abu mai sauƙi, kuma babban abu ne a wajen Allah. A wannan mata na ga BBC ta yi hira da ita, shine Ummu Abdullahi, a inda ta bayyana cewa ita ba ta jin kunyar yi da wani.
Wallahi ko na yi aka zo aka ritsa na zan ce na yi. Ba ka da wuta, ba ka da aljanna. In na yi gulma ka zan kalli idon ka in ce na yi. Ko ban yi ba ka zo tsare ni zan ce na yi. Let the worst happen. Na yi sai me?
Amma dai da kunya.
Wallahi ba wani kunya, wallahi tallahi shege ne. Ai ba cikin shege ne na haifa ba da zan ji kunya, wallahi ba wani kunya a gulma.
To Allah ya kyauta. Haƙiƙanin gaskiya, wannan bayanai na wannan baiwar Allah magana ce daga wanda ya ɗan yi nisa daga karatun addini. Duk wanda yake ɗalibi ne yana neman ilimi, aƙalla ko da kana sauraron wa'azi, ko da baka zuwa makarantar Islamiyya, amma kana iya jin wa'azi a rediyo, ka san cewa gulma abu ne mai matuƙar hatsarin gaske. A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wataala yana cewa wala yaghtab ba'dukum ba'dan, kada sashen ku ya ci naman sashe, kada ku yi gulmar sashe. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita, ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwansa matacce? Ubangiji subhanahu wataala ya ce fakarihtumuhu, ba za ku so ba, kuna kyamatar hakan. To dan me mutum zai riƙa cin naman ɗan uwansa? Me yasa Ubangiji subhanahu wataala ya kamanta yin gulma da cin naman mutum? Saboda in ka ɗauko akuya ko tinkiya da dai sauran dabbobi da Allah ya halatta a ci namansu, za ka samu cewa naman jikinsu shine suturarsu. Bal dukkan abin halitta, ko da ɗan adam ne, naman jikinsa shine suturarsa. Da zarar ka cire nama daga jikin mutum ko dabba, to ka tsiraita halittarsa gaba ɗaya, zai dawo skeleton. Shin mutum in aka cire namansa, ƙwarangwal ɗinsa yana da kyan gani? Ba shi da kyan gani. Dabba in aka cire namanta aka cinye, ƙwarangwal ɗinta yana da kyan gani? Ba shi da kyan gani. To yayin da ya zamanto cewa yin gulmar mutum keta mutuncin mutum ne, galibi gulma tona asirin mutum ne game da wani abu da Allah ya rufe na asirinsa, kai kuma ka buɗa ga mutane, sai aka kamanta haka da cin namansa. Domin da zarar ka yi gulman mutum, to ka riga ka zubda masa mutunci, kyawun halittarsa ba zai ba da wani ƙaye ga mutane ba. Kamala ta ɗan adam da ake ganinsa da shi ba zai ba da wani ƙaye ga mutane ba. Za a riƙa ganinsa a wani ƙasƙantaccen abu, irin yadda ake ganin skeleton, wani abun tsoro, wani abun ƙyama. To wannan kaɗan daga cikin ɓannar da gulma take haifarwa kenan. Ka rushe shaksiya ɗin mutum, ka ci mutuncin ɗan adam, ka sanya mutane su riƙa gudunsa suna ƙyamarsa. To kuma duk lokacin da ka jefa wa mutane ƙiyayyar wani ɗan adam, ka sani cewa kamar ka kashe wannan mutumin ne. Shi yasa aka kamanta ainihin wato cin na gulma da mutum da cin nama, domin rushe rayuwar ɗan adam ce, irin yadda ake yanka dabba a cire namanta a cinye. To duk wanda ka yi gulmarsa, shi ma kamar ka kashe shi ne, domin za ka jefa shi a cikin tonon asiri da tashin hankali wanda da baka faɗa ba, wala Allah mutane ba su san da haka ba. To amma abin takaici, wannan Ummi Abdullahi ta zo tana cewa ai ba abin kunya ba ne dan ta yi da mutum. A cikin Sunanu Abi Dawud, Suleiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani, Allah ya masa rahama, a hadithin al-Isra, manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wa sallam ya ga wasu mutane a kabarinsu ana musu azaba, suna da farata zaƙo-zaƙo, wato suna ta kekketa naman fuskarsu da ƙirjinsu da hannayensu. Da annabi ya tambayi su waye, aka ce masu cin naman mutane kenan. Waɗannan su ne waɗanda suke gulmar mutane, irin hukubar da Allah yake musu kenan. To kaga kenan abu ne ba mai sauƙi ba.
Mutane su riƙa ɗaukar gulma a matsayin wato abu mai sauƙi. Hadisi cikin Sahihu Muslim, hadithin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, manzo sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi, manzo Allah ya ce musu: "Atadruna manil muflis? Kun san waye fallasashe?" Sahabbai sai suka ce: "Al muflisu man la dirhama lahu wala mata." Fallasashe shine wanda ba shi da dukiya, ba shi da wata kadara, ba shi da wani gida. Me yasa suka ba da wannan amsar? Saboda kalmar al-muflis a Larabci an ciro ta ne daga alfulus. Idan aka ce alfulus, kuɗaɗe ne 'yan kaɗan, kamar a ce wato 'yan kwabbai za mu ce, kamar mutum ne a ce ai wani matsiyaci ne. To matsiyaci, mutumin da aljihunsa ba shi da ko sisi, shi ake cewa matsiyaci. To a Larabce in suka ce wani muflis ne, suna nufin sahibul fulus, wato talaucinsa ya kai banda wasu 'yan kwabbai babu abin da ke aljihunsa. Sai Laraba suka kira wannan da suna al-muflis, shine wanda tsiyacewarsa shine ba shi da komai, ba shi da kuɗin kashewa isassu, ɗan abin da ke hannunsa bai ishe shi rayuwa ba, 'yan kwabbai ne 'yan kaɗan, 'yan kwandalaye ne a tattare da shi. To shi yasa suka ce, sahabbai da suka san fiƙihun tambayar sai suka ce shi ne wanda ba shi da kuɗi, ba shi da gida. Maza Allah ce to wannan ba shi ba ne al-muflis, ba shine sahibul fulus, matsiyacin da 'yan kwabbai ke garas ba. Fallasashe wanda asirinsa ya tonu shine mutumin da ainihin wato ko zai zo, manzon Allah ya ce: "Al-muflis man ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zaka." Fallasashe shine wanda zai zo ranar alkiyama yayi azumi, yayi sallah, yayi zakka, amma kuma wa ya'ti qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha. Manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce to fallasashe shine wanda zai zo ranar alkiyama da sallah da azumi da zakka, amma kuma zai je gaban Allah subhanahu wataala ya zagi wancan, ya yi wa wancan kazafi, kaga dangin gulma kenan, ya yi wa wancan kazafi, ya ci dukiyar wancan, ya zub da jinin wancan, ya daki wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Sai a ɗauko ayyukan alkhairin wannan sai a bashi, wato a ɗebo daga ayyukan alkhairin sa a ba wancan da ya zalunta, a ƙara ɗebo ayyukan alkhairin wancan da kai gulmarsa a ɗauka a bashi, duk yana ciki. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza fa in faniyat hasanatu, idan ayyukan alkhairin da kai suka ƙare, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ukhidat min sayyi'atihim fatutrahu alaihi fayutrahu fin nar. Sai a ɗebo mugayen ayyukan da waɗanda ya zalunta, ya cuce su, ya yi musu ƙazafi, ya yi gulmarsu, ya ci mutuncinsu, a ɗebo munanan ayyukansu a lafta masa aka, a ce ya tafi wutar jahannama. Hadithi ne sahihi cikin Sahihu Muslim. To yake Ummu Abdallah, a Ummi Abdallah, ina miki nasiha da babban murya, ki tuba daga wancan lafazi da kika yi. Ban sani ba, watakila kin tanadi ayyukan alkhairi manya-manya wanda kika san zaki biya mutanen da kika ci naman su, shi yasa ba kya tsoron cin naman mutum. Shi yasa in ma mutum zai zo ya zo zaki ce kin yi din sai me, saboda kin riga kin san kin tanadi ayyukan alkhairin da ba za su ƙare ba. Ki ji tsoron Allah, ƴar uwa. Ki ji tsoron Allah, ki sani ke musulma ce. Wannan hadisi da na kawo yana fa'idantar da cewa duk mutumin da kai gulmarsa, to ranar alkiyama zai zo yana jayayya da kai, kuma za a ɗauko ayyukan alkhairin ka a bashi domin haƙƙinsa ka shiga, matuƙar bai yafe ma ba. To inda za mu ƙaddara, yake Ummi Abdullah da sauran waɗanda suke jin gulma ba wani babban abu ba ne, mu ƙaddara cewa ga wani mutum a kullum zai yi gulmar mutum ɗaya kacal, kullum a rana mutum ɗaya yake gulma. To mu ƙaddara cewa yana da ya rayu shekaru 60 bayan balagarsa, daga ranar da aka buɗe masa littafi bai mutu ba sai da ya shekaru 60, sai dai kuma kullum sai ya ci naman mutum ɗaya, sai ya yi gulman mutum ɗaya. To fa zai zo ranar alkiyama kusan mutum dubu, sama da mutum 20,000 za su zo gaban Allah suna neman haƙƙinsu a wajensa. Wanda aikin alkhairi kika tanada da zaki biya mutum 20,000? To mu ƙaddara cewa, na san zai wuya mutumin da yake ɗaukar gulma a matsayin wani abu common abu, zai wahalar gaske gulmarsa ta tsaya iyakan mutum ɗaya. To mu ƙaddara aƙalla mutum yana iya gulmar mutane uku a rana. To zai fa zo ranar alkiyama sama da mutum 62,000 za su zo gaban Allah suna cewa a karɓa musu haƙƙin su a wajensa. Wani alkhairi kika tanada, ayyatuhal ikhwa, wanda zaki biya waɗancan mutane ranar gobe alkiyama? Da haka ki ji tsoron Allah subhanahu wataala. Bari rufe miki da wata kissa ta wata baiwar Allah wacce take ba ta da aiki sai cin naman mutane.
Wacce ta taso tun tana ƙarama, banda waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe ba abin da ta sa a gaba, ba ruwanta da karatun addini. Dama babban aims ɗinta a rayuwa shine ta zama mawaƙiya. Ba ta da wani buri, ba ta da wasu goals da take so ta yi achieving a rayuwarta sama da a ce ta zama wata famous mawaƙiya. Amma a ƙarshen al'amari ba ta damu da karatun addini ba. Sallah, azumi sai ta ga dama take. Sai dai matsiyaciyar gulma ce a bakinta, ba ta da aiki sai cin naman mutane, raba wannan da wannan, raba wannan da wancan. Shahararrun abubuwa biyu da aka san ta yi: wani mutum yana neman aure, satin bikinsa ta shiga ta riƙa gulma sai da ta raba auren. Na biyu, wata ɗaliba a jami'a a final year suna exam a makaranta, ta rubuta takarda, ta rubuta liket na ƙarya, ta jefa a ƙasan wannan ɗaliba. Sannan ta ga invigilator cewa ta ga wannan ɗalibar tana satar amsa. Da aka zo aka bincike ta, sai aka ga takarda a ƙasanta. Ana ganin takarda, shikenan aka kore ta daga makaranta. Menene ya jefa wannan baiwar Allah a cikin wannan musiba ta raba tsakanin masoya da yin ƙazafi ga mutane? Saboda tun tasowarta bata samu tarbiyya ta addinin Musulunci ba. Tun tasowarta tana ɗaukar yi da mutane a matsayin wani abu mai sauƙi, ba wani babban abu ba. To ƙarshe dai da ta zo mutuwa, limamin Juma'a da yake ba da labarin abin ya ce yarinyar da ta zo mutuwa a asibiti take, akan gadon asibiti. Ƙarshe kashi ta riƙa yi ta baki. Ƙazanta kenan, domin bakin dama ƙazami ne. Ta riƙa ɗoyi, asibitin ya ɗumame da wari, har ta kai likitoci ba za su iya shiga ɗakin da take ba. Sai wata tsohuwa ce mai ƙarfin hali ta sa mask ta shiga domin ta laƙana mata kalmar shahada. Wannan tsohuwa ta ce in ta je ta ce mata ta ce la ilaha illallah, sai ta ce ba zan iya faɗi ba. Ki ce la ilaha illallah, ba zan iya faɗi ba. Da wannan ta cika, saboda me? Ba ta rayu rayuwa mai kyau a duniya ba. Ta ɗauki yi da mutane a matsayin ba komai ba, ga mummunan ƙarshen da ta yi. Da haka muna kiran ki bisa nasiha, ki ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ki tuba daga wannan lafazi da kika yi. Kuma ina nasiha ga dukkan sauran 'yan wasan Hausa da sauran 'yan mata na zamani, mu sani cewa duniya ba wajen zama bace, duniya ba matabbata bace. Yau kake mutum, gobe ba mutum kake ba. Yanzu yanzun nan kana da tsarin cewa zan yi abu da kaza, ka yi programming nan da shekara 2, 3, 10 zan yi kaza, amma ba mamaki Allah lissafin da yake ma nan da minti 3 ko 10 ka bar duniyar gaba ɗaya. Yau aiki ne zalla ba sakamako, gobe kuma sakamako ne zalla babu aiki. Kina da damar ki gyara a nan ko kar ki gyara, amma a can baki da wata dama, duk abin da kika shi za a yi miki.
Masu sauraro, na gode da kuka ba da lokacinku ga tashar Alfurqan Walhuda TV. Sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscriber, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.